Gashashe an bankare dan maraƙe, ba wai farago ba, ba dan akuya ba. Da ya ga waɗannan baƙi, sai ya tashi kawai ya je ya shiga cikin dabbobinsa, aka kamo ɗan maraƙe mai maiko, aka gasa waɗannan baƙi. A lokacin da ya gabato da wannan naman don sabkar baƙo, a wannan lokacin sai ya ga hannunsu ma baya kusa da su taɓa wannan abincin. Saboda haka sai ya tsorata. A lokacin yake ganin, a wani irin baƙi ne waɗannan, an kawo musu abinci amma hannunsu la tasilu ilai, hannunsu ma bai kusa da ya ɗauki wannan kayan daɗin ya ci ba. Fa nakira minhum kifa, sai tsoro ya kama ya ce, waɗannan irin mutane ne wannan? Saboda haka anan sai suka gaya masa, suka ce, karka ji tsoro, karka tada hankalinka, inna ursilna ila qaumi Lut, mu an aika mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut dan mu je mu hallaka su, saboda suna aikata taɓargaza, suna zuwa suna biyan bukata da maza ta dubura maimakon su biya bukata da mata. Wannan ɗabi'ar da suke, Allah ya tura mala'iku za su hallaka su. To anan ma Allah ya ce, wamra'atuhu qa'imatun nazalat alaihimus sakina. Ba ce wanda suka yi wannan haɗuwar, nutsuwa ta sauka a gare su. Yanzu inda muke zaunan nan, mun ji mu shiru kamar kowa tsuntsu ne a kansa aka ce kar ya motsi, yana bukata zai kama, saboda nutsuwa ce take sauka a gurin. Sabanin idan da gurin gurmi ne fa, sabanin idan da gurin garaya ne fa, sabanin idan da gurin kallon ƙwallo ne fa, da ba za a sami irin wannan nutsuwar ba. To duk wanda suka zo irin wannan gurin, face sai ainihin nutsuwa ta sauka a gare su. Sannan wagashi ya tumur rahama, sannan rahamar Allah za ta lulluɓe al'ummar da suke wannan gurin. Sannan wa hafatumul mala'ika, sannan mala'ikun Allah za su kewaye wannan guri. Sannan wa zakarahumullahu fi man indahu, sannan Allah zai ambaci duk wanda ya zo wajen wannan karatun, Allah zai ambace a gurin mala'ikun da suke tare da a ce wane dan wane ya bar duk abin da yake ya to don girmama Alkur'ani, ya to masallaci, ya zo don ya saurari dokokin Allah, ya ji abin da aka ce a yi na umarni ya aikata, ya ji abin da aka ce an hana ya hannu. Allah ya ambaci sunanka, sunana, sunanmu a gurin Allah maɗaukakin sarki, a gurin mala'ikun da suke tare da shi. Kafa bi zalika fakhran, wannan ya isa abin alfahari a gurin ɗan adam. Domin a ƙaramin misali, ko gwamna ko shugaban ƙasa aka ce ya san ka a garinku, yana ambata ka a gun 'yan majalisa, sai ka kana tara karan hanci, kai ma shugaban ƙasa ya san ka, kai ma gwamna ya san ka, kai ma ɗan majalisa ya san ka, har labarin ka yake bawa a gurin 'yan majalisa. To walillahi masalul a'la. Wannan ɗan misali ne wanda zaka iya fahimta a duniyance, amma Allah da kansa ya ce zai ambace ka kai wane ɗan wane a gurin mala'iku da suke wajensa, cewa kai ka bar duk abin da kake don neman yardarsa, ka zo masallaci don ka saurari karatun Alkur'ani. Kai ka san wannan kadai ya isa zama ɗaukaka. To amma ba wanda zai samu wannan masai wanda ya haƙura da komai nasa, ya taho ya zo masallaci don ya saurari irin wannan karatun. Sannan wata ne na Alkur'ani, wannan wata na Ramadan. Yanzu a cikin garaɓasa muke, a cikin neman rahama muke, kasuwan neman rahama ce. Duk wanda yake neman gafara a gurin Allah, duk wanda yake neman rahama a gurin Allah, to lokacin wannan kasuwancin yayi, an buɗe kasuwar. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa idza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, futihat abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna, wa kullikat abwabun niran, sannan ana kulle ƙofar wuta, wa suffidati shayatin, sannan ana ɗaure shedanin aljanu. Kaga a cikin wannan wata, wata ne da Allah madaukakin sarki ya ambaci albarka a cikinsa. Duk abin da ɗan adam yake nema a duniya ita ce albarka. Ko ɗa ka haifa, abin da za ka yi masa addu'a Allah ya masa albarka. Duk abin da ɗa ya yi ma na jin daɗi, babban ƙololuwar addu'a ka kai masa addu'a Allah ya masa albarka. Sau da haka to Allah ya ambaci wannan wata, wata ne mai albarka.
Wata ne da ake kwararo albarka da jin kai da gafara ga waɗanda suka halarci wannan wata. Ya kamata mu gode wa Allah Maɗaukakin sarki, sannan mu kiyaye akan waɗansu abubuwa, kuma mu dage akan yin waɗansu abubuwa wanda za su kusantar da mu zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Menene za mu dage? Shine karatun Alƙur'ani. Wata ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. To mu dage da yawan tilawa Alƙur'ani, mu dage da yawan zuwa inda ake tafsirai muna sauraro, za mu sami yardar Allah. Sannan mu dage da yawan yin kyauta da yin sadaka don neman yardar Allah a wannan wata, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawaita kyauta da sadaka in Ramadan ya shigo, musamman ma a goman ƙarshe lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa suna darasin Alkur'ani. Aka ce yana yin kyauta kamar iskar guguwa, duk abin da ya zo hannunsa yana bayarwa ga mabukata. Wannan shine halayya da ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu koyi irin wannan ɗabi'ar da irin wannan halin a irin wannan watan don ciyar da mabukata abin da za su yi buɗe baki. Kar kai tunani wannan nasihar ana yin ta ga Alhaji wani ko ana yin ta ga yallaɓai wani mai kujera, har ni har kai, gwargwadon halinka Allah ya dubi niyyarka ka bayar, ko da lauma ɗaya ce, Allah sai ya saka ma da alkhairi. Sannan mu dage a bisa sada zumunci, sannan da yin ƙiyamun laili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, gufira lahu ma taqaddama min zambi." Wanda dai ya azumci Ramadana, sharadin yi ne imanan wa ihtisaba, yayi yana mai imani kuma ya dan neman lada, to gufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta masa abin da ya gabatar na zunubansa. A saga'ir din da yayi tsakaninsa da Ubangiji, Allah zai gafarta masa. Allah baya gafarta laifin da yake haƙƙi ne na wani bawa har sai ka nemi ka kubuta daga wannan ainihin abin daga gurin ma'abocinsa, sannan Allah ya yafe maka. Sannan Allah yana gafarta ma saga'ir zunub ɗinka, matuƙar wato ainihin wato ka aikata manya-manyan laifuffuka, to sai ka tuba daga wannan laifuffuka, sannan Allah zai gafarta maka. Da haka mu dage akan yin azumi, sannan mu dage da kiyamun Ramadan, tarawih ɗin nan mu dage, mu samu limamai wanda za mu bi su. Kar mu ɓata wa kanmu lokaci cewa za mu bi Fijo ko za mu bi Ɗan Kabo ko za mu bi Sharon ko za mu bi duk wani abu mai gudu. Haka ake siffanta limamai, a yi sallar babu nutsuwa. Wani lokaci kake ganin za ka iya ɓatawa ya zame ma asara? Ba asara ba ne, ganawa kake da Allah kuma gafara kake nema. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, gufira lahu ma taqaddama min zambi." Wanda duk ya tsayuwar Ramadan yana mai imani kuma ya dan neman lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Kenan ashe babu asara dan adam ya dage a wannan lokacin. Sannan goman ƙarshe ta zo kuma, mu dage mu zage dantsan mu ƙwarai da gaske wajen neman gafara Allah. Ba lokacin barci bane, domin a cikin wannan watan Ramadan ne ake samun dare ɗaya wanda ya fi ibada shekara 83, domin Allah madaukakin sarki ya ambaci Lailatul Qadr, kuma ya ce Lailatul Qadr ɗin nan khairun min alf shahr. Lailatul Qadr, ibada a cikin daren Lailatul Qadr ya fi ibada wato ainihin a cikin shekaru 1000, a watanni 1000. Kaga in kai converting ɗin 12n nan ka shigar da ita cikin 1000, za ta baka wato ainihin shekara 80 har da uku da wani abu. To mu da Allah maɗaukakin sarki ya sa muke da ƙarancin shekaru, domin al'ummar wannan zamanin shekara 70 ne zuwa 60. Saboda haka Allah ya ba mu wannan garaɓasar da idan muka yi ibada a cikin daren Lailatul Qadri, ta fi ibada a watanni 1000. To kaga kenan ashe a goman ƙarshe ake samun ta, kuma a cikin watan Ramadan. A wannan daren ne na Lailatul Qadri ashe Ubangiji yake budget na dukkan abin da zai faru da arziki da za a raba na bayi. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa: "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina." Ubangiji ta'ala ya ce lalle mu ne muke wato ainihin muka sabkar da wannan littafi na Alqur'ani Fi lailatin mubaraka, a cikin dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadr. Inna kunna munzilin. Ubangiji ta'ala ce
lalle wato ainihin mun kasance. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. A cikin wannan dare ne Ubangiji ta'ala yake rarraba dukkan wani al'amari wanda Allah ya hukunta. A nan ake yin budget ɗin shekara na menene zai faru.
Ku canja Umar ma idan matsalar ce ta.
Saboda haka a cikin wannan dare ne ake budget. Idan Allah ya tsara a wannan daren cewa a wannan shekara abin da za ka samu 100,000 ne a shekara, wallahi duk ƙoƙarinka ba za ka tsallaka haka ba. In Allah ya tsara miliyan za ka samu, to ba za ka tsallaka wannan abin da aka rubuta shine za ka samu ba. Sannan za a rubuta za ka ci kaza, za ka aikata kaza. Idan ya wuce wannan ko kuma ya zama ba wato ainihin ba a rubuta ma ba, za ka tsallaka haka ba. Da haka mu sani cewa Allah Maɗaukakin sarki dai ya yi mana bayani akan wannan wata,
sannan kuma ya yi mana bayani akan abin da ake samu a wannan dare na Lailatul Qadr. Da haka tare da wannan shimfiɗar nake cewa mu kiyaye akan waɗansu abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskab, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im, inni imru'un sa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ɗayan ku ya waye gari yana mai azumi, to ya zamanto ya kame, fala yarfus, kada ya kwarkwasa, ma'ana mu'amala da mata ko takaci, wala yaskaf, kada ya yin wato ainihin wasanni waɗanda za su ɗauke masa hankali. Sannan in aka samu wani ya yi wauta ya zage ya masa ashariya ta maguzawa, to ya ce inni sa'im, inni sa'im,
ni mai azumi ne, ni mai azumi ne. So da haka abin da zai gaya masa kenan. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya faɗa. A wani hadisin na gaba da yake abun tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ruba sa'imin laysa lahu min siyamin illa al-ju'i wal atash. Da yawa daga masu azumi ba su ladan komai in sun yi sai yunwa da kishirwa, ba za su samu lada ba. Me yasa? Saboda ba su kiyaye ka'idojin shari'a ta ce a kiyaye ba.
Da haka kenan ashe yana da kyau mu kiyaye akan waɗannan abubuwan da za su lalata mana, su sa mu yi asara na samun ladan wannan azumi na Ramadana. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna daga cikin bayan da ake ‘yantawa a wannan wata, ya karɓa mana ibadunmu waɗanda ainihin za mu gabatar a cikin wannan wata. Allah ya kiyaye mu da asara, Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu da wato ainihin tabewa. Kamar yadda malam ya ainihin karanto ayoyi, za mu tashi kamar yadda karatu ya tsaya bara a cikin Suratun Namli, wanda za mu tashi ne insha Allah. Malam ya karanta cewa wato za mu tashi ne a aya ta 56. To amma na mai da ne duk abin da Allah ma zai yi. Sau da haka kowa ya zaɓi wanda ya zaɓa. Hankalinsa ya tashi, ya ce a waɗannan mutane me yasa za ku min irin waɗannan cin mutunci? Me yasa za ku min irin wannan wato ainihin ɗabi'a? Haula'i banati hunna athaharu lakum, ga 'ya'yana nan mata. Waɗansu suka ce Annabi Lut daga cikin lissafin da aka kawo 'ya'yansa gaba ɗaya mata ne. Wasu suka ce a'a, matan al'umma tunda shine jagora ai 'ya'ya ne a gurinsa, me zai hana ku je ku biya sadaki a baku waɗannan mata ku aura? Kar ku kunyata ni, wala tukhuduni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Kar ku kunyata ni a gaban baki na, yanzu in baki ku zo ku kama ku ci za ku musu luwatsu. Da sai ga hankalin Annabi Lut ya tashi, sai suka ce ya Lutu, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Har ma na bi ko hannu muka ce za mu yi karatun da haka ne za a daɗe. Saboda haka a wai in aran ma ya ce zai kawo ayar da zan kawo din sai mu ɗauki lokaci. Saboda haka sai suka wato ainihin ce mu manzannin Allah ne, kar ka samu damuwa. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi adbarahum wa la tafit minkum ahadun. Saboda haka ba za a ainihin ka tattara da kai da iyalinka ku fita daga wannan garin, za a halaka waɗannan mutanen garin naka ne. Fa inna maw'idahum as-subh, Alƙawarin da Allah ya yi, domin komai na Allah yana da lokaci. Lokacin hallaka jama'ar shine da asuba. Kai, da Annabi Lut ya ji za a halaka su da asuba, sai ya matsu, sai yake cewa yanzu na da asuba mai zai hana yanzu a kumtse su? Suka ce alaysa subuhu bi qarib, yanzu asubar ba yanzu ba ne, ai yanzu ne, kai haƙuri. To haka al'amarin ya zo, wato ainihin shine na kawo, tunda Ubangiji ta'ala ya kawo wato ainihin cewa fa an jainahu. To da azabar ta zo, sai Ubangiji ta'ala ka karanta. To sai ainihin kafin mu karanta ne na kawo wannan shimfidar. Lokacin da wato ainihin asuba ta yi, Annabi Lut ya fita da mutanensa. Saboda haka a wannan lokaci da azabar ta zo, shi da Allah ya ba mu labari, fa an jainahu.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Ubangiji ta'ala ce to da wannan azaba ta zo, domin lokacin da suka je Ƙuralo, lokacin da alkawarin ya yi, dama an gaya masa idan sun tafi kar wanda ya waiwayo, za a ji ruwan bala'i kawai ake a garin, ana kuka ana ihu, kan wanda ya waiwayo. Sai Allah ce illa mar'atu, matarsa kawai ita ce, tunda bata yi imani ba. Ka sani dan adam, duk abin da kake yi wallahi sai Allah ya jarraba ka. Kuma alaƙarka da wani mutumin kirki wallahi ba ta tsiratar da kai daga azabar Allah, sai aikinka na gari. Mu duba mu gani fa, matar annabi guda, Annabi Lut, Allah ya buga misali da ita cewa wannan mata ba mutuniyar arziki ba ce, alaƙarta da tana auren annabi bai tsiratar da ita daga azaba ba. Mata Annabi Nuhu da Annabi Lut. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukhulan nara ma'a dakhilin. Wannan ya isa tashin hankali fa, amma ga mai hankali. Allah ce ka buga misali dangane da wanda suka kafirta, su ne matar Annabi Nuhu, annabin Allah wanda shine farkon manzo a bayan ƙasa. Matarsa tana ha'intarsa, tana gaya wa mabiyansa, in yi wa'azi yi wa'azi, sai ta gaya musu, ta ce ai yana da taɓin hankali, kar ku samu damuwa, da abin da zai muku yana da ɗan taɓin hankali ne. Wannan ba cutarwa ba ce? Matarsa ta kusa da shi. Wa imra'ata Lut, da kuma mata Annabi Lut Wa'ila, ita kuma aikin ta shine da ita ake haɗa kai da kafirai cewa idan Annabi Lut ya yi baki a gidansa za ta yi musu signal. Idan da rana ne za ta haɗa hayaki, idan da daddare ne za ta haɗa wuta. Da sun gano wannan hasken sun san an yi baki. Kaga tana ba da gudunmawa akan asabawa Allah. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi, tana ba da gudunmawa ita akan al ismi wal udwan. Ka duba fa ha'inci ba matarsa ba, amma ita take wannan. Sai Allah ma ya faɗa, in baka sani ba, kana tasu bin alif isnain tahta abdaini min ibadina salihaini, sun kasance a ƙarƙashin bayinmu guda biyu annabawan Allah, fa khanatahu ma suka hayince su. To zaman sa a matsayin matansu, zaman sa a matsayin sun zauna a ƙarƙashin su, falam yughniya anhuma min Allah shay'a, bai wadatar da su komai ba. Ranar lahira an ce sai a ce udkhulun nara ma'a dakhili, ku shiga wuta tare da waɗanda za su shiga wuta. Allah ya kiyaye. To saboda haka kenan da suka fita bayan gari azaba ta zo. To a wannan lokaci sai Ubangiji ta'ala yake cewa fa anjaynahu wa ahlihi, sai muka tseratar da Annabi Lut da iyalansa. To malaman tafsiri sun yi magana a daidai iya ahlahu ɗin nan. Wasu malaman tafsirin abin da suka yi magana sai suka ce ahluhu shine wato waɗanda suka yi imani da aƙidar da ya zo da ita, ko da suna da alaƙar jini ko ba su, tunda sun yarda da abin da ya zo da na aƙida na kaɗaita Allah a bar saban Allah, to ana kiransu da ahalu. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi akwai 'ya'yansa mata guda biyu, sannan kuma akwai matarsa wadda ba wannan matar ba wadda ta yi imani da shi. Haka wasu malaman suka fassara. To kuma dai ya ake ciki, magana mafi ƙarfi shine wanda suka yi imani da shi na wannan a zamaninsa, to Allah ya tseratar da su da waɗannan wanda suka yi imani tare da shi. Sai Allah ce illam ra'atahu, sai a kawo istisnai, Aka ce sai wanda daga cikin iyalinsa, domin in aka ce ana magana akan iyali, farkon wanda za a fara magana wa mace. An ce an tseratar da shi da iyalinsa, to sai Allah ce illa imra'atuhu qaddarnaha min al-ghabirin, sai matarsa ita ce ba a tseratar da ita ba, domin Allah ce qaddarnaha min al-ghabirin. A cikin kaddara da Allah yake rubuta, mun rubuta ta tana daga cikin wanda za su wanzu cikin azaba, saboda imaninta bai je zuciyarta ba, tana yaudarar mijinta ne, tana ha'intarsa wajen ba da haɗin kai ga kafirai wajen cutar da da'awar da yake yi. Saboda haka lokacin da azaba ta zo, sai aka kwamtse waɗannan mutane. Me aka yi musu? Sai Allah ce wa amtarna alaihim matsara. Allah ce sai aka yi wato ainihin yi musu ruwa. Ruwan kuma huwal hijaratu sijil, ita ce ruwa na dutse na bala'i. Fa ahlakatuhum, sai ainihin wannan ruwan dutsen ya halaka su. Fa sa'a matsarul mundari, tir yayi muni ruwan azaba da aka yi wa waɗanda aka yi gargaɗi suka ki imani. Malaman tafsiri suka ce a nan ma akwai wani darasi. Kalmar maɗar mafi yawa idan ta zo a cikin Alkur'ani, mafi yawa tana zuwa ne da ruwan bala'i. Idan aka yi magana akan ruwa mai albarka na ruwa, tana zuwa da sunan gais, gaisu, da haka take zuwa. In mun koma muka shiga cikin ayoyin Alkur'ani, za a ga haka. Duk inda za a ga an yi magana akan almatsar, mafi yawa ruwan azaba. Allah ce wa amtarna alaihim matara fasa'a matarul munzarin. Qul in kana hadha huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim. Wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wato ainihin suka ce, ko kuma babban kafirin nan na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne ya daga hannu ya addu'a ya ce, Allahumma ya Allah, in kana haza huwa al min indika, ya Allah, in dai wannan abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne daga gurinka, fa amdir alaina hijaratan min sama. Kaga sai ta zo da kalmar fa amdir, shine muhallin shahid namu, kai musu ruwa na bala'i daga sama, a wutina bi azabin alim, ko ka zo da azaba wanda take wato ainihin mai radadi. Kaga kalmar madar nan ma ta zo ko? To haka malamai suka ce in ka shiga Qur'ani kana ta ɗaukowa, zaka ga kalmar madar tana zuwa ne da suna na ruwan bala'i, ruwa na azaba. Amma idan ana magana akan ruwa fa, ana magana akan gais. Ubangiji ta'ala yake cewa huwa alladhi yunazzilu al-ghaisa min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu. Shi Allah shine wanda yunazzilu al-ghaisa, shine wanda yake saukar da ruwan sama min ba'di ma qanatu, bayan mutane sun yanke tsammani daga samun ruwan sama, ƙasa ta fara bushewa, abinda suka shuka na gona ya fara bushewa, to sai Allah ya saukar da al-ghaisa, shine ruwan sama. Wani gurin kuma Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a, sai ya ce me? Wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Muhalli shahid namu anan shine wa yunazzilu al-ghaisa. Allah madaukakin sarki indahu ilmu sa'a, a gurinsa ilimin yau alkiyama za ta yake. Sannan wa yunazzilul gaisa shine yake saukar da algaisa, ruwan sama. To idan muka bi muna ta ɗauko ayoyin Alkur'ani, za mu iya ɗauko wanda suka kai bakwai ko takwas ko sama da haka da sunan gais. Saboda haka idan ka ji gais, mafi yawa an Qur'ani ya magana ruwa ne na shuka, na rahama, na ni'ima. Amma inda ka ji an ambaci matsar, to mafi yawa ruwan bala'i ne. Yasa Allah ce wa amtarna alaihim matara. Allah ce lalle mun yi musu ruwa akan waɗannan mutane na Annabi Lut alaihi salam. Domin lokacin da azabar ta zo, an ce Allah ya sa mala'ika Jibrilu wannan ƙasa ta Sadum ya ɓaɓɓako ta, yakan tafi da ita tun daga ƙasan bakwai, ya cicciko ta yakan tafi da ita, sai da aka tafi da su aka ɗaga suna jiyo tasbihin sama ta ainihin mala'ikun sama ta ɗaya. Sai Allah ce akalla ba sa yi juyin waina da su. Aka juya aka zubo su, aka yi wato juyin waina da su, kuma ake musu ruwa na wato ainihin dutse na jahannama. A nan ne wasu malaman suka fitar da hukunci: idan aka samu mutum ya yi luwaɗu, babu wani hukunci da ya dace da shi sai a hau ginin da ya fi kowanne tsawo a gari, benen da ya fi kowanne tsawo.
In aka hau kuma sai a tunkuɗo kuma sai a biyo da ruwan dutse a kashe. Idan da duk waɗansu fasadi da ake da barna, wallahi ana yin hukunci da an samu sauƙi, domin Allah ya ajiye hukunci ne don a daina barna. Kuma sannan idan hukunci ya zo babu alfarma akan kowaye kuma ko dan waye. To amma rashin yin hukunci shi yasa barna bata baruwa. Ko kuma idan an zo yin hukuncin sai a zaɓi ɗan talaka a yi hukunci a kansa, amma ɗan mai wani abu sai a kau da kai a kansa. Wannan shine abin da ya hallaka mutanen da suka zo gabanin mu. Haka annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: innama ahlaka alladhina min qablikum, abin da ya halaka mutanen da suka zo gabaninku kafin ku, idza saraka fihim ad-da'ifa aqamu alaihi al-hadda wa idza saraka fihim sharifa taraku. Abin da ya halaka al'umma da suka zo kafin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan aka sami dan mai ƙaramin ƙarfi, dan talaka, dan wanda ba kowa ba, idan aka same shi ya sata ko ya aikata abin da ba daidai ba, aqamu alaihi al-hadda, sai a tsaye da hukuncin da ya dace a kansa. Amma idan saraka fihim sharifa, amma idan aka samu wani dan bamba, dan babba wanda ake ji da hi, ko dan mai sarauta ko dan mai kuɗi, ya yi sata ko ya aikata abin da za a tsayar da haddi a kansa, taraku, sai a ƙyale. Wannan shine abin da ya halaka mutanen da suka zo kafin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ka auna ko ni in auna, mu al'umma ban mai mu yanzu mu kuma. To wannan yana daga cikin sababin lalacewar al'umma. Duk lokacin da al'umma ta zamo akwai wasu da ake wara a yi hukunci a kansu, wasu ba za a yi ba, to al'umma ta zo lalacewa, ta zo lalacewa. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya umarci mala'ika Jibril ya juyin waina da su, aka ainihin hallaka su, aka dammare waɗannan mutane. To waɗannan mutane da Allah madaukakin sarki ya yi musu wannan ruwa na bala'i aka dammare su, sai Allah yake cewa fasa a matsarul mundari. Saboda haka lalle tur da ruwa na bala'i ga waɗanda aka yi wa'azi suka ƙin imani, bil azab, da wato ainihin ta hanyar yi musu azaba. Mattarahum, Ubangiji ya musu ruwa, amtaru matar azab, Ubangiji ta'ala ya musu ruwa, ruwa na azaba, li'annahum ma amilu ala muqtadal inzar, domin ba su yi aiki da abin da aka wa'azantar da su ya hukunci ba. Abin da aka ce su bari ba su bari ba, abin da aka ce su aikata ba su aikata ba. Shine Allah ya turo wato ainihin aka yi musu wannan azaba, allazi unziru bihi, wanda aka yi musu wa'azi aka ce su daina. Wajarru ala jahalihim wattiba'i hawahum ashahawani alfahish. Sannan suka ci gaba akan wato ainihin jahilcinsu da kuma bin soye-soyen zuciyarsu na biyan buƙatar sha'awarsu ta hanyar alfasha. Wa amtar azab, sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu ruwa na azaba. Ruwa na azaban nan da muke gani, mala ya ce sirrun min asrarihi ta'ala, sirri ne na Allah Maɗaukakin sarki. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya tahi yawa waɗansu mutane azaba, kamar yadda za mu duba a cikin Suratul Ahqaf ma Ubangiji ya kawo irin wannan misalin: falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Allah ce bal huwa mastajaltu bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Ubangiji ta'ala ya ce lokacin da suka yi Allah laifi, sun damu da a kawo ruwa, sai Allah ya haɗo haddiri na bala'i. Garin ya haɗa haddiri, suke gani ga hinan falan wala ahu aridan, suka ga gahinan ya taso mustaqbila audiyatihim, ya fuskanci kwarakwaransu, tekunsu, lambunansu, kogunansu, inda ruwa ke taruwa su noma, su kiwon dabobi. Qalu hadha aridun mumtiruna, suka ce kaga wannan ruwan, wannan hadirin da ya taso, ruwa ne ga hinan za a yi musu, za a samu su ba dabobinsu, za a samu su shuka. Sai Allah ce bal huwa masta'jaltum bihi, wannan abin da kuke gaggauta ne, in gaskiya ne wannan Qur'anin Allah ya muku ruwan bala'i, to azabar da kuke nema ce Allah ya gaggauto da ita, ita ce. Saboda haka Allah ce rihun fiha azabun alim, wannan hadirin iska ce a cikinta akwai azaba mai raɗaɗi, in ta zo kuma tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, duk abin da ta tara sai ranar gargaza shi. Gidan da dutse aka yi, gidan da ƙarfe aka yi, gidan da mai aka yi, komun karfinsa Ubangiji zai ragargaza wannan gidan. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, duk mutanen garin Allah ya ragargaje su, Sai gidajen kawai ake gani gurbin su, asar nasu. To don haka mu kiyaye Allah. Wallahi duk wa'azin da ake yi, waɗanda suka ƙi bin wa'azi, to Allah madaukakin sarki yana turo musu azaba ne ta kashe su. Mala ya ce wa ba'di urdul qisas, bayan wancan kisoyin kafin wannan ta Annabi Lut, an bujiro da wasu kisoyin kafin wannan, wannan sai ta zama kama ita ce ta ƙarshe. To Malam Abubakar Gumi a cikin littafin sa, Allah ya gafarta masa, yake cewa ba'adu urdul qisas, bayan bujiro da waɗannan kisohi, wa ma yantiju minha, da kuma abin da ainihin wannan kisar ta ainihin bayar na wato darasi, min annahu ta'ala indahu asrarin, tana nuna mana fa Allah madaukakin sarki yana da waɗansu abubuwa na sirre-sirre, la yattali'u alaihi illa man ikhtarahu bil falah. Allah baya tsinkayar da wani daga cikin bayi sai wanda Allah madaukakin sarki ya zaba bil falahi wan najati, cewa wannan bawan Allah ya kaddara zai samu rabauta kuma zai tsira daga musiba da azaba. Shi Allah yake wa tsinkayen an zo da wa'azi ya gane ya bi wannan wa'azin sai ya tsira. Saboda haka to akwai abubuwa na sirre-sirre waɗanda Allah madaukakin sarki ya ɓoye. To ittaba zalika bi dhikril mashahidil kaun, sai aka bibiyi bayan waɗannan kisohi da aka kawo da wato ainihin abubuwa da suke faruwa a duniya wanda muke iya gani, wa agawarin nafs, da kuma abubuwa da suke faruwa na wato ainihin rayuka, wa aqwa'il ghaib, da kuma abubuwa na gaibu, abin da Allah ya koye wanda ba wanda ya san su sai Allah kawai, wasa'a, da kuma tashin alkiyama, wa ahwali kiyama, ayoyin da za su biyo baya duk za su yi mana wannan bayanin, da kuma halolin tashin kiyama, ya mutane za su tsinci kansu. Sai Ubangiji ta'ala ji.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، آلله خير أما يشركون.
To mu ji da irin sigar da Ubangiji ta'ala ya kawo irin waɗannan bayanan. Ubangiji ta'ala ya kawo wannan bayanan ne don duk wanda suke bauta wani ba Allah ba, ko Allah yake ba da umarnin su kaɗai ta yi wajen bauta su ƙi. To sai Allah ya kawo musu wasu misalai wanda a duniya suke kasancewa da Allah zai musu misalai ya jawo hankalinsu su gane Allah kaɗai ya kamata wato ainihin a bauta. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce qul alhamdulillah, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce alhamdulillah, wato godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala alama an ama alaina bihi min al-ilm wal hidaya. Godiya ta tabbata ga Allah abin da ya ni'imta mu da hi na daga ilimi da kuma wato ainihin shari'a, wa tauhidihi ta'ala, da kuma kadaitawar Allah madaukakin sarki da Allah ya bamu, wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Sannan sai Allah ya ce masa bayan ka godewa Allah a bisa ni'imominsa, to ka ne kai sallama, ka nemi aminci wato ainihin ga bayin Allah wanda Allah ya zaba. Su ne al'ibadihi alladhina istafa. Malaman tafsiri suka rabu. Ibadihi alladhina istafa su ne waɗansu malaman suka ce annabawan Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya, kaga ana magana akan wa mursalai, manzannin Allah. Wasu malaman abin da suka yi magana kenan, ka ainihin nemawa bayan Allah na gari aminci a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar me? Ta hanyar sallama. Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa Ibrahim wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'd. Allah kaga ya ambaci waɗannan annabawa da waɗanda suka zo bayan su, yace inna Allah astafa Adama wa Nuhan. To su ne ibadihi alladhina astafa din. Allah ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓar manzanni daga cikin mutane da kuma mala'iku. Daga cikin mala'iku Allah ya zaɓi mala'ika Jibrilu, shi ne manzan da yake kawo wahayi. Sannan daga cikin mutane Allah yana zaɓar waɗansu ya ce su ne manzannin da za su zo wa mutanensu da littafi iri kaza da saƙon da Allah ya ce a yi ko a bari. Kaga Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan, Allah yana zaɓa daga cikin mala'iku ya zaɓi manzanni, wa minan nas, kuma Allah yana zaɓa daga cikin mutane. Da haka kenan anan kuma wani gurin Allah ce ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ya ke Maryam, Allah madaukakin sarki ya zaɓe ki, ya tsarkake ki a bisa ainihin matan duniya baki ɗaya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ce da a ce akwai mace annabi, Maryam ce za ta zama annabi. Kaga zababbiya ce kenan. To shine anan aka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya godewa Allah, ya yabo ga Allah, sannan wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, sannan ya nema wa bayi waɗanda Allah ya zaɓa, ya nema musu wato ainihin mai aminci. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce Allahu khairun amma yushrikun. Wannan istifhami ne inkari. Allah ce shin wai Allah da ake bautawa, ko aka ce a bauta masa shi kadai, wanda shi ne yake da sama da ƙasa, wanda za mu gani a cikin ayoyin da za a kawo, shi ne yake rayarwa, shi yake kashewa, shi yake azurta, shi yake kaza. Allahu khairun, shin Allah shi ne wanda yake tattare da alkhairai, shi ne cancanta a bautawa, amma yushrikun, ko abinda mushrikai suke haɗawa na daga gumaka, na daga waɗansu wato shehunne a cikin kaburbura. Su Allah shi ne ya cancanta mafi alkhairi da za a bauta, ko kuwa amma yushrikun, ko kuma wannan abin da suke wato ainihin yin shirka da suke hada Allah madaukakin sarki da shi. Saboda haka wato ainihin na daga gumaka, wannan tambaya ce da Allah madaukakin sarki jiro irin wannan Allahu khairun amma yushrikun. Sai Allah madaukakin sarki sai da ya kawo guda biyar, za mu ji su da ajire. Da haka anan Allah na jawo hankalinsu su gane Allah fa da ya wannan abubuwan shi cancanta abautawa, ba gumakansu ba, ba son zuciyarsu ba, ba matattu da suke kira a cikin kaburbura ba. Sai Allah ya ce
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
To Ubangiji ta'ala a wannan wato ainihin aya ta gaba sai ya ce amman khalaqa samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an. Wane ne wanda ya halicci sammai da duk abin da sama ta taro? Allah shine ya halicci sammai. Saman nan ba ɗaya ba ce, saman nan baka taba gani ba, shine wanda ya halicci sama bi gairi amadin tarauna. Baka isa yanzu kai rumfa ba ko kai ɗaki ba tare da ka sa gwafa ko turke wannan rumfar ta tsaya ba. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Amma Allah shine allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawna, shine ya daga sama ta tsaya da ikonsa ba tare da wani ginshiki da aka tokare ta ba da kake gani da idanka. Kuma saman nan ba ɗaya bace. Saman nan da kake hange, to ko ta samar ta biyu, akwai sama ta uku. Da za ka ɗauki sama ta ɗaya ka jefa a sama ta biyu, kama ka jefa kwandala a dawa, har guda wato ainihin bakwai. Sannan da abin da yake cikin sammai ɗin wanda idan me yake iya hangowa na daga taurari, na daga wata, na daga rana, dukkan halittu ne wanda Allah ya halitta a sama. Wanda ya halicci waɗannan ko da ainihin ƙasa, amman khalaqa samawati wal ard, shin wanda ya halicci sammai da ƙasai, wata ita ma ƙasar guda bakwai ce, kuma da ainihin abin da ainihin ƙasa suka tattaro ɗin shine na daga tsirrai da ainihin ƙwari. Sai kana gina shadda ko rijiya, sai ka gina wani ƙwaron, sai ka gani yana ƙyalli cikin lafiya lau yake. Kafin ka gina nan baka san ma inda yake ba, amma kana gina zaka gino sai ka gani lafiya lau, ba rama a jikinsa irin ta ɗan Najeriya na yanzu. Lafiyar salaushi kamar ɗanyen yalo, yana ta ƙyalli, kuma a nan yake rayuwa, Allah ya san da shi. To wanda yake ya halitta sammai Kuma ya halicci da ƙasai, wa anzala lakum minas sama, kuma wanda ya halicci wato ainihin ruwa, wato ainihin daga yake sabkar muku da ruwa daga sama, fa ambatina bihi hada'ika, wanda shine yake sabkar da ruwa daga sama kuma ya tsirar da wato ainihin lambuna, ma'ana ce ainihin abin da aka shuka a cikin hada'ik din. Hadika guda ɗaya kenan, hada'ik jam'i ne na hadika. Malamai suka ce abin da ake cewa hadika ko hada'ik shine gurin da yake gona ce amma an kewaye ta, kamar yanzu gurin da aka yi masa fensin, aka sa waya ko aka yi masa ganuwa, to wannan gurin ya ke cewa hadika, shine lambu. Amma gonar da ba a kewaye ta ba sunanta bustan, gona ce kawai. Kulawar da aka ba lambu ba iri ɗaya ba ne da irin wannan gona wadda komai ma zai zo shiga. Ai mun fahimci me yake nufi. To Allah madaukakin sarki ya ce, amman khalaqa samawati wal ard, shin wane ne wanda ya halicci sammai da ƙasai? Wannan da ya halicci sammai da ƙasai kuma yake sabkar da ruwa daga sama ya tsirar muku da wato ainihin tsirrai, wa ambatina bihi hada'ika, ya tsirar muku da abubuwan da suke cikin wannan lambuna naku, zata bahajatin, ma'abota kwalliya da ado. Domin abin da aka shuka a cikin wannan lambun na tumatiri ne aka shuka, na tattasai ne, na albasa ne, na duk abin da aka shuka ya sha taki, ya sha ruwa, za a ga za ta bahaja. In aka ce bahaja shi ne abin da in ka kalle zai faranta ma rai, mai kyau. Manomi in ya shuka gonarsa ta kyau, ya kake gani? Sai ka ga yana murna, yana farin ciki. Ya ce ma kana lakum an tumbitu shajaraha, ba ku da iko a bisa tsiro da wannan wato ainihin bishiyoyin da suke cikin gonakinku ko suke cikin lambunanku, na daga ayaba, na daga lemo, na daga itacen duk wani ice, ba ku da iko. Allah ne kawai yake wato ainihin tsiro da wannan bishiyar, li adami qudratikum alai, saboda gajiyawar ku ba za ku iya ba. Allah ne mai yin wannan. To sai Allah ya sake irin wannan tambaya, sai ce a ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abun bautawa na daban tare da Allah wanda Allah ya taimaki Allah a anahu ala zalika, wanda ya taimaki Allah a bisa irin waɗannan ayyukan na Allah? Ai laysa ma'ahu ainihin ilahun, babu wani abun bauta na daban wanda ya taimaki Allah, shi kaɗai wannan. Sai Allah ya ce bal hum qaumun ya'dilun, kai bari dai waɗannan mutanen kawai da suka ƙi tauhidi, suka ƙi su bauta Allah, suke bauta gunki, qaumun ya'dilun, mutane ne waɗanda suke karkacewa a bisa wato ainihin gaskiya. Waɗansu malaman suka ce qaumun ya'dilun, mutane da suke daidaita bautar Allah da bautar wani, suke haɗa Allah yadda za su bauta Allah haka suke bauta wani, wanda Allah shi kaɗai cancanta, tunda sun yarda Allah shi ke yin waɗannan abubuwan shi kaɗai, to kuma shi kaɗai cancanta a bauta, bai kamata su haɗa da kowa a wajen bauta ba. Na'am.
أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
To Allah ya sake musu tambaya, ya ce amman ja'ala al-arda qarara, shin wannan da ya sanya ƙasa ta zama tabbatacciya, wadda idan muka taka ɗin nan ba ta lilo, ba ta yawo, saboda an sa duwatsu an ɗaure ta, ba ta lilo, duk abin da za ka ɗora na nauyi ko kai tafiya ba za ka ji tana rawa ba. To Allah wanda ya wannan ja'alal arda qararan, ya sanya ƙasa ta zama matabbaciya, la tamidu bi ahliha, ba ta ainihin girgizawa da mutanen da suke kan ƙasar, waje ala khilalaha anharan, kuma ya sanya wato ainihin tsakanin ƙasa ɗin, tsakanin nan da nan, sai ya sanya anharan, ya sanya tekuna, ya sanya kogi, ya sanya ainihin lambu, wanda ainihin wannan abubuwan da ruwa zai ka gudana a ciki, nan korama, nan a ce dam, nan a ce wato ainihin kaza. Waje ala khilalaha anharan, ya sanya koramu, waje ala lahara wasiya, kuma sannan ya sanya duwatsu suka zamo turakun da suke ɗaure ƙasa. Allah ya sanya duwatsu sun zamo waje alna fiha rawasiya shamikhatin, mun sanya duwatsu sun zama masu ɗaure wannan ƙasar, turaku ne da Allah maɗaukakin sarki ya sa ya ɗaure wannan ƙasar, ya sa ba ta lilo. To Allah maɗaukakin sarki ya sanya wato ainihin wannan Dutse ya zamanto rawasiya. Sai Allah ya ce waja'ala bainal bahraini hajiza. Kuma Allah wanda ya sanya tsakanin tekuna guda biyu, koguna guda biyu, da ruwan daɗi da kuma ruwan zartsi, sai Allah ya sanya tsari. Shi Allah shi ya wannan aikin. Ruwa ne guda biyu, ga tekunan ya zo, sannan ga wannan ya zo. Idan ka koma cikin Suratul Furqan, Ubangiji Ta'ala yana gaya mana cewa ya sanya tekuna guda biyu, hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ce shine wanda ya sanya, huwa allazi marajal bahraini hadha azbun furatun wa hadha milhun ujajun wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Allah da yake da irin wannan ikon shine wanda ya sanya tekuna guda biyu, hadha azbun furatun, wannan ruwa ne wanda yake wato ainihin mai daɗin gaske, ruwan daɗi, wa hadha milhun ujaj, wannan kuma ruwan zartsi ne. Kuma ruwan fa ba wai raba tsakaninsu aka yi aka katanga ba. Kuma idan da zaka ɗebo ruwan nan gurin sai ka ji ruwa ne da daɗi, in ka ɗebo nan zaka ji ruwan zartsi ne, kuma a haɗe suke. Inda zaka ɗebo ruwan nan ka zuba ya a nan, ba zai canja nan ba, nan ɗin sai ya koma nan. Waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Allah shine ya sanya tsari a tsakanin waɗannan tekunan guda biyu, ya tsare wannan ba zai shiga wannan ba. Allah da yake wannan aikin shi cancanta a bautawa shi kadai. Saboda haka Ubangiji Ta'ala yake cewa a ilahun ma Allah, yanzu akwai wani abun bauta na daban tare da Allah wanda a bauta masa kuma a bauta Allah? Kaga kenan wanda yake wannan aikin shi kadai shi cancanta shi kadai wato ainihin a bauta masa. Sai Allah ya ce bal aktharuhum la ya'lamun. Kai bari dai waɗannan mutane da yawan su la ya'lamuna tauhida, ba sa sanin kadaitawar Allah madaukakin sarki, wanda dan dalilin ta ne Allah madaukakin sarki ya halicce mutane. Mu duba mu gani, Allah na jan hankalinsu. To malai ya ce lokaci yayi, an ajiye lokacin tashi ne wanda ake buƙata, kada mu ka kore wannan lokacin saboda yanayin wanda za su je su harkokin buɗe baki da shan ruwa. Za mu ka hakura lokaci ana tashi saboda gobe a dawo cikin nishadi. Da fatan abin da muka karanta yayi daidai, muna fata ba ƙoƙarin mu ba ne ba, Allah ya sa albarka cikin abin da muka karanta. Abin da ne kuskure wajen fassara da abin da malam ya kuskure wajen jan baki, muna fata kuskuren daga gare mu ne, muna fata Allah ya gafarta mana. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka karya kafirci da kafirai da wanda suke taimakon kafirci. Allah ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu, ka zaunar da mu lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Abin da ya wuyata Allah ka sauƙaƙa mana. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan ibada da muka shiga ta azumi, Allah ka samu daga cikin yantattun bayi wanda ake yantawa a cikin wannan wata. Abun mamaki ne da abun dubawa da ya kamata ya zama izina da yawa. Idan mun waiga za mu ga da wasu ake tafsirin nan, amma yanzu lokacin su yayi sun koma. To mu da Allah ya mana muwafaka muka kawo, to mu muka ƙirga watakila azumin mu ne na ƙarshe. Muna fata Ubangiji Allah in ka kaddara za mu fita daga cikin azumin nan, Allah ka sami ibada karɓaɓɓiya, ka zama muna daga cikin wanda ake yanta. Idan Allah ya yi ba za mu kai ƙarshen Ramadan ba, Allah madaukakin sarki ka samu mutu da imani, ka gafarta mana matsalolin rayuwa da ake ciki na tsadar rayuwa da komai. Muna fata Allah madaukakin sarki ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana afuwa. Allah kowa da buƙatar ta alkhairi a cikin wannan gari namu, Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Abubuwan da muke neman tsari, ya Ubangiji Allah, muna neman ka ka tsare mu daga dukkan wani abin ki. Masu dukiya da waɗanda suke da abu, Ubangiji Allah ka ba su ikon taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Mu kuma Allah madaukakin sarki ka taimake mu da jarraba da kai mana ta ƙarancin abun duniya. Allah kar ka samu mai ka kai ƙarar ka zuwa ga wasu. Allah ka sa wannan jarraba da ka jeho mana, Allah ka ba mu ikon cinye ta. Allah madaukakin sarki ka ba mu cika da imani. Malam zai mana addu'a. Na'am.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اجعل هذا اجتماعنا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.